An san Alqur'ani manzon Allah ne, tunda Alqur'ani maganan Allah ce da aka ji ta bakin manzon Allah. Yawwa, rahamatihi kuma malama sun ce sayyidina Rasulullahi ne. To manzon Allah kuma sunansa ne Fadlullahi, sunansa ne Rahmatullahi. To dan haka shine Rahmatullahi, shine Fadlullahi. Shi yasa sahabbai sun san in sun zo gunsa, in yayi magana ko wani abu yayi musu iyaka a addini, to wannan abin zai iya ba su rahmaniyar Allah. Shi yasa wani ya zo ya same shi, ya Rasulullah, ara'aita idza sallantul maktubat, in kana ga ya Rasulullah, in na yi sallolin da Allah ya rubuta mini, na azumci watan Ramadana, na halalta halal, na haramta haram, walam azid ala zalika shay'an, adkhul jannata, ban ƙara komai akan wannan abin da na yi, zan shiga aljanna? Manzo Allah ya ce masa na'am. Wani kuma ya zo ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, qul li fil islam shay'an qawlan la as'alu anhu ahadan ghayruka. Qul li fil islam, ka gaya min wata magana, wata magana da bazan tambayi waninka ba, daga kai wannan magana ta ishe ni har kiyama. Yace qul amantu billahi summa istaqim. To sahabbai sun san waye annabi, sun san nan ne headquarter matattaran asaran Allah gabaki ɗaya. Duka asararin Ubangiji na hadarar manzon Allah. Duk abin da na Allah ne, in kana neman shi to gun annabi zaka zo. Alaman ka je wa Allah shine ka zo manzon Allah. To shi yasa sahabbai suke zo su ce, shugaba, ga ya mana aikin da in mun yi za mu shiga aljanna.
ويباعدني عن النار.
Kuma wannan aikin zai kuɓutar da mu daga shiga wuta. Manzon Allah shine ake mu'amala da shi a kuɓuta daga wuta. Shine kadai in an yi mu'amala da shi to an kuɓuta daga wuta. Ko aiki annabi ya saka, wannan aikata aikin ya mai da kai dan aljanna. Wannan kuma bin umarnin ya haramta shigan ka wuta. Shi yasa Imamu Al-Fadadi yana faɗa, ko zuciya kawai in ta yadda da annabi, haramun alaihi nar alba ahabbahu. Zuciya da take son annabi ma Allah ya haramta wuta ya ci ta. To balle kuma zuciya da ta yi wa annabi biyayya. In zuciya ta samu soyayya a ajin farko, ta haɗa kuma da biyayya a aji na biyu, dan tsakanin so da biyayya abu ne guda biyu, ba abu ɗaya ba ne. Ka iya kana son mutum amma a samu akasi wajen masa biyayya. Ka iya yi wa wanda baka so kuma biyayya. Wannan abu ne zaunan ne da kowa ya sani. Yawwa, ba za ka ce wai son annabi shine bin annabi ba. Eh, so na abu mafi shahara shine in kana son mutum to zaka so abin da yake so. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim, Allah saka masa alkhairi, yake son annabi, sai ya zama duk abin da annabi yana so to Shehu yana son wannan abu. Aji irin Shehu yana faɗa, shi ko Makka ya ji ya ishe shi, wa hasbi arashi amra'ahu Muhammad. Yawa, in ga kawai wani abu a ce annabi ya taɓa gani. Shi yasa ya ce idza sara khayr nasirtu wara'ahu wa in halla yawman fal mafiru ba'idu. Shugaba sallallahu alaihi wasallama duk inda ya bi nan nake bi, duk inda ya motsa nan nake kwatanta, inda ya daga kafansa nan nake bi sau da kafa. Ma'ana wajen koyina da annabi nake, abin da annabi ya zo da shi, wa ma atakumur rasulu faquduhu wa ma nahakum an fantahu, to haka nake biya. Ma nuhaitukum anhu fajtanabuhu wa ma amartukum bihi fa'atu min wasata. Haka to shi kenan da annabi. To dan haka in ka zo kai alaka da manzon Allah, ka bashi kanka, ka bashi rayuwarka, to ka saya wa kanka tikitin aljanna, kuma ka haramta wa kanka shiga jahannama. Eh, alaka da manzon Allah wannan shi yake gwada kai na Allah ne. Juyawa annabi baya kuma wannan juyawa Allah ne. Da haka mu fuskanci manzon Allah. Na'am.
قال.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لقد سألت عن عظيم.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce, laqad sa'alta an azimin, haƙiƙa ka tambayi abu mai girma, ka zo da wani lamari mai girma. Ce mutum ya zo yana tambaya a faɗa masa me zai aikata ya shiga aljanna, me kuma zai bari, ko kuma me wannan aikin da zai hana shi shiga wuta. Ma'aikin Allah ya ce ka zo da wani abu mai girma akan ka fa kai Mu'azu, ba akan manzon Allah ba. Addinin nan ba wani abun da wai girman sa ya girman da annabi bai abun ya masa girma. A'a, komai ya fita daga shi ne. Duk abun da ake a addinin nan ya fita daga manzon Allah ne. Duk ibadan da ake ɗin nan an koya daga manzon Allah ne. Duk Allah ya ce kaza ɗin nan an ji daga manzon Allah ne. Duk Allah ya hana kazan nan an ji daga manzon Allah ne. Wutan nan an ji labarinta daga annabi ne. Aljannan nan an ji labarinta daga annabi ne. Allah rabbul izzati dungurungum An ji labarinsa ne a gun manzon Allah. Annabawa da suka shuɗe duka mu mun gaskata ne, mun ji labarinsu ne a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani ne zo ya ce mana wani yanzu yasa da yawa annabawan nan da Qur'ani ya irga guda 25, wani in ka ce ya irga wani bayan su ma bai sani ba. Yawa, sai abin da hadisi ya sake faɗaɗawa. Amma duk wani wanda ka ji an san sunansa a cikin mutanen baya, to Qur'ani ne maganarsa ko kuma hadisin Annabi ne maganarsa. Saboda manzo Allah ne yake da ilmul awwalina wal akhirina, shi yake da ilimin farko da ƙarshe. Duk abun da ya zama wani abu ne na documentation din hadar Allah, to manzo Allah ya san wannan abu, ya san shi baki ɗaya. To shi yasa ya ce kai tambaya akan abu mai girma akan ka kai Mu'adh da kake tambaya ba akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإنه ليسير على من
Amma kuma wannan abun mai sauƙi ne akan agun wanda Allah ya sauƙaƙa ma. Na'am.
من يسر الله تعالى عليه.
Daga baya kenan.
تعبد الله.
Shugaba ya ce abubuwan da zan gaya maka na farko, ka tambayi abu mai girma, amma kuma abun mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Abun da zan gaya ma na farko shine ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Ka bautawa Allah wajen bautan, kakka tarayya Allah da kowa, kar ka haɗa Allah da kowa, kar ka tarayya Allah, kaka masa kishiya wajen bauta. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan sura to ta tattare tauhidi gabaki ɗaya. Duk wani abun da ya fito daga nan to kuma ya zama wani abu daban. Amma wannan magana ta shirkun nan wani magana ne babba da yawa abubuwan da mutane suke hukuntawa, suke cewa wannan abun haɗa Allah ne ko tarayya Allah ne, to ƙaramin abu ne ma, ba wani abu ba ne. Ba wanda ya isa a bauta masa banda Allah. Ko wanda suke yin wasu addinai daban, Qur'ani ya gaya mana ku, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, sun san waye Allah, sun san Allah ne. So amma wajen yanda sako ya zo da yanda abubuwa suka zo, to nan sai suke ganin kaman akwai wani abun da za su iya kwatanta shi da hankali. Amma shi lamarin Allah Rabbul Izzati ya fi ƙarfin hankali. Samar da kai daga babu da baka ikon rayuwa, wannan aikin Allah ne. In ka zo duniya Allah ya halicce ka ya baka ka rayu, kace ba za ka bauta wa Allah ba, ba ka rage Allah da komai ba. In ka zo duniya Allah ya samar da kai da babu, ya baka lafiya, ka bauta wa Allah iyayenka, baka ƙari Allah da komai ba. Duk halitta, ba hadisi yayi shela ba, ya ibadi law anna awwalukum wa akhirukum wa insakum wa jinnukum, dukka da za ku haɗu ku bauta wa Allah ba za ku daɗe Allah da komi ba. Da za ku haɗu kuma duka ku butulce, ba za ku rage Allah da komi ba. Duka saɓonku ba zai rage Allah ba. To abin da ake nufi, ko mutum ka gan shi yanzu yana lafiya, ko ka gan shi cikin walwala da wadata, ko ba musulmi ba, ko kuma bai yarda da Allah ba, to kaka bar shi ba. Eh, Allah ba komai ba ne wannan aure shi. Yawa, in ka kalli duniyan ma sai ka ga irin waɗannan su ne ma kamar masu juya duniya. Wannan ba komai ba ne a gun duniya. Amma yanda musulmi suke mai da mutum kalma kaɗan, abu kaɗan zaka sai a ce maka mushriki ko ka tare Allah da wani. Wannan tsuguno fa daidai da durƙuso, in ka zo ka durƙusa ka gaida babanka sai a ce wai mushriki ne kai. Shirka babban abu ne. Abin da malamai suka tafi akai shine, yanzu in na zo na tsuguna maka, na sa goshi na na maka sujada, a zuciyata ina itikadin bauta maka nake, to kai baka samu matsala ba. Zan samu matsala ne bayan kai ka ji a ranka kai abin bauta ne. Dole ai za a yi bautan ne tsakanin wanda ake bautawa da wanda yake bauta. Ga wanda yake bauta, ba wanda ake bauta, me kenan? Wasa kenan. Ga wanda ake bauta, ba mai bauta, me kenan? Duk wannan an san kawai wani abu ne. Amma Allah Rabbul Izzati, dukkanmu nan da muke bauta ma Allah, kowanmu ya san ba amfanar da Allah yake ba, ya san kansa yake yi ba. To so ake wajen bauta kakka ji, kakka taɓa tarayya Allah da kowa. Ba za ka ajiye wani abu ɗagutu a gida kaman gunki ko.
Ko kuma ba za ka je kana musulmi kafarka na irin yadda ake ko a ce a je in ka dace ka zo ka ja mu, ko ba za ka je rabinka ba musulmi ba rabinka musulmi. A in dai bauta ne, to Allah ake bautawa. Yawwa, in dai bauta ne, ba wanda ake bautawa sai Allah. Shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama shine yafi kowa sanin Allah, shine kuma yafi kowa martaba, shi yafi kowa isa da cika da ƙasaita, wanda da za a bauta wa wani Allah to da shi ya kamata. Qul in kana lirrahmanu waladan fa ana awwalul abidin. Da ma Allah zai riƙe wani abokin tarayya ko kuma abokin taimakekeniya, to da shugaban halitta zai riƙa, saboda shi ya fara bauta masa tun ba Jibrilu, tun ba sammai, tun ba ƙasai, tun ba kowa a mala'ikun ma, tun babu wakati da adadin da za a yi ga irin bauta. Manzon Allah sai da ya bi hijabai 12 yana yi wa Allah bauta. Kowane hijabi shugaba sai ya shekara 1000. Hijabi na farko shekara 1000, na biyu shekara 2000, har hijabi na 12 shugaba ya shekara 12,000. Lokacin hijabi ne kawai, ba kowa daga shugaba sai Allah. To inda wani za a riƙa abin bauta, to sai a bauta wa manzon Allah. To amma ya koru a bautawa kowa, ya koru a tare Allah da kowa, ya koru. In kace la ilaha illallah, to ka ce la shi'a illallah kenan, ba wani abun bauti. Shi yasa mu sufaye cewa ake babu abun bautawa sai Allah. Mun ce la ilaha illallah, sai a ce ma babu abun bauta da gaskiya. To mu a gun sufaye ko da ƙaryan ma babu, ba wani abun bauta kawai sai Allah, ba abun bautawa sai Allah. To shine abin da farko za a fara a zuciyanka, ya zama baka nufin kowa sai Allah. Dama shi ajin sufanci kenan, gyara zuciyanka, ka wajjahar da al'amarinka zuwa ga Allah, ka daina kallon kowa, ka daina jin kowa, ka daina tuna kowa, ka daina nufin kowa wajen bautawa sai Allah. Shikenan, in ka zo duniya kuma sai ka kalli da wa Allah ya haɗa ka ku rayu. Yawwa, yanzu ka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, yanzu barayin suka shiga gidanka zaka nemi taimakon yan sanda. In ka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, yanzu yunwa ta kama ka zaka nemi taimakon mai abinci. Ko in ka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, yanzu Allah zai daura ma jinya kuma ka tafi gun likita. Allah zai daura ma yunwa, ka tafi gun mai abinci. Allah duka wannan ba haka ake nufi da shirka ba. Abin da ake nufi, ka ji wanda ka jewa zai maka abin da sai shi zai maka, Allah ba zai ma wannan abin ba. Amma in ka je gunsa a matsayin kai bawan Allah ne, shi bawan Allah ne, zai maka aiki ne a matsayinsa na bawa a cikin abin da Allah ya bashi, to shikenan wannan kuma. Yawwa, amma ko takalminka in ka ji zai taimake ka a matsayin shi zai iya maka aikin Allah, to shikenan, shi ma ka zama mushriki. Yawwa, amma kowane abu a bashi wannan ne. Shi yasa sai ka ga in ka tashi baka da lafiyan ba, sai ka je gun wanda ba musulmi ba ma. Yawwa, ka san dai bawan Allah ne shi, ko shi bai yadda bawan Allah ba ne. Yawwa, in wani abu ya zo maka sai ka je gun wani. Alaman kai na Allah ne shine ka tafi gun bawan Allah. Yawwa, tare da Allah yana da iko a lokacin da ya daura maka ya ɗauke maka, amma sai ya tura ka gun wani daga cikin nashi. Wannan duka ba shirka ba ne. Ballantana shugaba sallallahu alaihi wa sallama, duk abin da Allah ne yake, in ka zo ta annabi zaka same shi. Yawwa, hadisi gashi ya tabbata, idza sa'alta fas'allah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ko duka shugaba sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa. To amma kuma ayyukan Allah da sifofinsa ya zaɓi wasu daga cikin bayi ya ba su. Yanzu mulki sifar Allah ne, ka ce garin nan ba mai mulki ne? Akwai ko babu? Kun je waje kwa faɗa. Ilimi sifar Allah ne, ka ce garin nan ba mai ilimi? Ko duka irin waɗannan abubuwan. Arziki sifar Allah ne, yawwa, shine ar-razzaqu. Yawwa, garin nan ba mai arziki? Sifofin Allah ne ya ɗauka ya bayar a cikin bayinsa, dan shi wannan sifan ba ƙaransa take ba, ba taimakonsa take ba, kuma ba iya rage shi za ta yi ba. Kai kuma da ya bawa ba ta amfane ka, kuma ba komai ba ne ba wanda ya ga dama. Shi yasa sai ga ya ba wanda ba musulmi ba, sai ka ga wanda ma bai yarda da samuwarsa ba a tasa faɗan, duk da ya san akwai sa, tun da ya san har wani abu ba zai iya yin komai ba. To wannan shine babban aji na farko, zuciyanka ka ji ba kowa da kake nufi da bauta sai Allah. Yawa, to wannan shine abu na farko. Na'am.
وتقيموا الصلاة.
Sannan tsai da sallah. Tuqimus salata, tsai da sallah. As-salatu a'zamul ibadat. Sallah ita ce mafificiyar aiki. Duk abunka in an tona aikin ka samu sallah ita ce a sahun farko. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da girman sa, darajarsa da isarsa da kasaita da martabarsa, Agunsa aka koyi sallan nan da kansa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, da Allah ya hukunta ayi sallah. Kuma na cikin tsarabar manzon Allah da Isra'i da Miraji ko, wanda kaga sallah sai da ma'aiki Isra'i da Miraji, yana cikin tsarabar da Allah ya bashi ya kawo bayi. Don haka wannan kyauta ce ta Allah wa manzon Allah zuwa ga bayin Allah. Alaman kai ka yaba kyautan annabin nan da ya kawo maka, to shine aka ka abuci sallah, kama abuci sallah, salatul khams, salawatul hamsin nan ya zama koyaushe kana mai cika su, tsai da su tukunna, shine babban aiki na biyu.
وتؤتي الزكاة.
Sannan ba da zakka. Yawwa, ba da zakka, wanda dukiyarsa ta kai nisabi ya bayar, wanda kuma dukiyarsa bata kai ba yayi sadaka, wanda bai ba yayi zakkan ko da jiki ne. Manzo Allah ya ce ku ba da zakkan jikunan ku da faɗin la ilaha illallah. Ku zakat ajsadikum bi qawli la ilaha illallah. Ku ba da zakkan jikunan ku da faɗin la ilaha illallah. Ku ta zikiri, ku ta zikiri, ku ta zikiri. To ka ba da zakka. Wanda kuma dukiyarsa ta kai shekara, ta kai nisabi, sai a lissafa, sai ya kasata, ya cire abin da shari'a ta bayar da bayar. Wannan haƙƙin Allah ne. Shine abu na biyu da aka fara yi a musulunci bayan sallah, baka kenan. Shi yasa ko arkanul islam za ka karanta, to bayan sallah abu mai girma sai zakka, saboda dai ita zakka liman sawa ilai sabila ne, ba ta kowa da kowa bace. Aha.
وتصوم رمضان.
Sannan ka azumci watan Ramadana ko yana faɗa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama. Wanda duk ya shugaba ya azumci watan Ramadana yana mai imani da ita, yana kuma mai nufin Allah da ita, to Allah zai gafarta masa zanubinsa da abin da ya gabata. Dama kuma Allah ya gaya mana ko kutiba alaikum siyama kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Abin kawai da ake nufi da azumi kenan, ka ji tsoron Allah. Duk ayyukan ibadan nan mai da kai gun Allah suke. Kaga yanzu sallah in ka zo zaka kira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Kai kake ta Nana ta Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma, Allah mai girma. Ka san kuma Allahu akbar ne ala kulli kabirin, Allah mai girma ne aka. To wannan kai ga baka Nana ta sallanka na gwada kadaita Allah a cikin harkarka kenan, ka koru daga tarayya Allah da wani. Sannan kuma ka tara dukiyarka, kana cikin santa, kana jin daɗin ta. Ubangiji ya ce ka bayar da son zuciyanka, ka ɗauka ka bayar, wannan ma girmama Allah ne. Sannan kuma kana da abinci a gidanka, kana da lokacinka, kana da iyalinka, Allah ya ce a dakata daga kaza zuwa kaza, ka dakata. To wannan abun ba ƙaramin lamari ba ne. To sai ka ga maka ba ƙaramin lamari za ka samu a wajen Allah ba. Na'am.
وتحج البيت.
Sannan kuma da zuwa haji ɗakin Allah, wanda ya samu hali, mai ilai sabila, je ya aikin haji, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa janna. Karɓaɓɓen aikin haji bayi da sakamako sai aljanna. In kai aiki mai kyau, to Allah zai gafarta maka zunubinka, kuma zai zama aljanna ne sakamakonka. Shugaba sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yana faɗa cewa wanda duk yayi haji sau ɗaya, to ya zama an gafarta masa zunubinsa. Wanda yayi haji na biyu kuma, to ya zama ya bawa Allah bashi. Wanda ya na uku kuma, an haramta masa shiga wutar jahannama gabaki ɗaya, an haramta wutar ta ci naman shi. To in an yi aka yi dace an yi karɓaɓɓe, to ai kaga alhamdulillah kenan. Na'am.
ثم قال.
Sannan ya ce,
ألا أدلك على أبواب الخير؟
sannan baran shiryatar da kai akan ƙofofin alkhairi ba, ma'ana abubuwa na ayyukan alkhairi.
صوم الجنة.
Asiyamu junnatu, ya ce saumu junnatu. Kaga shi azumin nan da ka gani garkuwa ne. Kaga ko a likitance abin da aka ittifaki, azumi yana daga cikin abubuwan da suke ƙara lafiya. Kaga likitoci suna gaya muku ko ku rage cin abinci, ko ku rage kaza da kaza, ku rage kaza da kaza da kaza, to sai ga azumi an rage shi. To wannan hakan na ƙara wa jiki garkuwan jiki, yana ƙara wa jiki lafiya. To kuma babban abin shine junnatun ne, shi ɗin garkuwa ce daga shiga wuta. In dai kai azumi Allah ya karɓa azuminka, azumin sai ya zama maka garkuwa daga shiga wuta. Kaga muna da azumi masu falololi da yawa, ga azumin Arfa, ga azumin Tasu'a da Ashuran nan da ake ko yawa, ga azumin sittu Shawwal wanda ya hada da Ramadana, yawa, ina ga su ko sai wanne ne su ne da azumin. Kaga wanda ya azumci Ramadana ya azumi kuma sitta Shawwal, kaga yana da azumi ƙwaya ko ya zama 35 ko 36. Malama sun ci wasu sallama ya ce za a yafe masa azumin shekarar nan guda ki baki ɗaya. Yawa, wanda ya ɗaya kuma ta Arfa, in Allah ya baka dama ka azumci watan Arfa, to za a yafe maka zunubin da kai bara da bana. Yawa, in kuma kai wannan ta Muharram ɗin da ake kenan. Na'am, Nisfu Sha'ban, akwai nisfu Sha'ban ma, akwai kuma Tasu'a da Ashuran nan. To shi kuma za a yafe maka zunubin ka har da wanda cikin ganganci kai. To amma dai saboda ana so mutum a himmatu wajen yin ayyukan alkhairi, a himmatu wajen yin ayyukan alkhairi, to sai kai in kai din zunubin ka baka san da wani ma'auni aka auna shi ba, amma kuma ka san ma'aunin da Allah yake auna rahama ya fi ma'aunin da Allah yake auna zunubi girma. In kai zunubi ɗaya ɗaya ne, in kai alheri ɗaya 10 ne, in kai ma wani 10 a ce maka 70 ne, in kai da yawa ma a ce a dafan kasira. To kaga sai a aikata alheri da yawa kenan. Na'am.
والصدقة تطفئ الخطيئة.
Ita kuma sadaka tana tunkuɗe bala'i. Yawwa, ita sadaka tana tunkuɗe bala'i. Duk wanda yake so, da Hausa ma sun ce sadaka maganin musiba ko? Yawwa, mu rinka ba da sadaka. Sadakan nan kowa mu kyakkyawan magana ko? Wal kalmatu tayyibatu sadaqatun. Wanda yake kyakkyawan magana ma yayi sadaka. Wanda yake da kuɗi ya bayar, wanda yake da abinci ya bayar, wanda yake da riga ya bayar, wanda ko sallama kai mutane sadaka ce. Yawa, kyakkyawan magana sadaka ne. Ka zo ka ga dotti akan hanya ka kwashe, sadaka ne. Ka zo ka ga wani yayi bayan gida akan hanya, ka samu kasa ka gyara, sadaka ne. Ka zo ka ga wani yayi amai akan hanya, ka samu kasa ka zuba, sadaka ne. Ka ga kusa akan hanya ka ɗauke, sadaka ne. Ka ga dutse ya zo ya tare hanya ka ɗauke, sadaka ne. Ka ga hanya anguwanku ya cabale, ka nemo yashi ka gyara, sadaka ne. Kwata ta yanke tana zubo ruwa kan layi, ka nemo manjagara ka gyara, sadaka ne. Ka gadan ku ka zo ka yi duk irin waɗannan ayyukan alkhairin, sadaka ne. Mashin ɗin wani ya mutu ka tura shi, sadaka ne. Ire-iren waɗannan ayyukan alkhairin, babban kuma ka ba da abinci, wani yana jin yunwa ka ɗau abinci ka bashi, to kaga kai babban aiki. To wannan abu kai ma zai rinka tunkuɗe maka bala'i, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kuma zai zama kaman yanda
كما يطفئ الماء النار.
Yawwa, kaman yanda wuta, ruwa yake kashe wuta, haka sadaka za ta rinka tunkuɗe maka bala'i. Yawwa, to don haka mu yawanta sadaka, ko da da yawan magana ne, ko da da yawan salati ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mafi girma ma kenan ko. Yawwa, a ce sadaka ka a duba an cika littafin ka da salati ga manzon Allah, ka yi wa kanka zaka ga alkhairi. Allah ya kara musu da aminci. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.